Yanzu social media ta zama wajen faɗa da wajen huce haushi da wajen kariyar kai tsakanin malamai, wanda wannan abin baƙin ciki ne. A wannan abubuwan da suke faruwa na rikici da na raddi wa juna, wanda ba shi ne karantarsuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dai al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Kuma gadon nan da suka yi ba kuɗi ne suka gada ba, ilimi ne da tarbiyyarsu da karantarsuwarsu. Annabawa ba mu taɓa jin cewa suna kariyar kansu ba, ananiya, selfish interest ɗinsu suke kariya. Da aka tambayi Sayyidatina Aisha game da halin Annabi, ta ce kana khuluquhul Qur'an, halayen shi shine Alqur'ani. To amma yanzu wannan ya faɗa ma wannan, wannan ya faɗa ma wannan, a shiga social media. Abin da ya kamata wanda social media mu yi amfani da ita ta hanyar da ta dace, ta zama ni'ima gare mu, ba ta zama ni'ima ba, azaba gare mu. Kuma mu sani malamai, mun karanta mu sani, Allah madaukakin sarki ya gaya mana ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wallahi duk abin da ka faɗa za a rubuta, in khairan fa khairan, in sharran fa sharran. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, haka Annabi ya ce, falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, shi faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Sannan in wani ya zage ka, ba kai za ka iya kare kanka ba, shi da Allah in ma baka yafe mishi. Kai ko ka cincinta kai kare kanka, Allah maɗaukakin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana za'imu baitin. Wannan hadisin Abu Umama Al-Bahili, wanda Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi kuma ya inganta shi, ya hassana shi. Annabi yake cewa ana za'imu baitin fi rabadil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqa, wa baitin fi wasatil janna, wanga kun ga, liman taraka al-kadhiba wa in kana mazihan, wa baitin fi a'la al-janna liman hassana akhlaqu. Annabi ya ce na lamunce gida ga duk wanda ya ban musu da jayayya, duk da cewa ya cancanta, shi yake da gaskiya, amma ya batta. Na lamunce mashi gida aljanna. A gefe gefen duk gidaje irin sky abin nan da ake faɗa, mai mayan gidaje, su za su zagaye gidan shi na aljanna. Sannan da wani gida a tsakiyar aljanna ga wanda ya bayyin ƙarya, ko da yana joke ne, yana cracking in joke, amma ba zai yi ƙarya ba. Da wani gida a sama aljanna, aljanna wadda ta ce take abin nan wadda Annabi ya gaya mana Firdaus, ita ce a aljanna kenan, Alfirdaus, ga wanda ya kyautata halayen shi. To jama'a, mun karanta, malamai sun karanta wannan. In wani ya maka ta'addanci, lalle Allah ya ce faman itada alaikum fa'tadu bimisli ma atada alaikum. Amma mi Allah ya ce? Wa man afa wa aslaha fa ajru ala Allah. Duk wanda ya muku ta'addanci, ko mashi irin ta'addanci, ya zage ka, zage shi. Amma Allah ya ce sharadi shine daidai wa daidai, kada ka wuce gona da iri. Amma kana iya haka nan? Bata mutum idan ya tahi ramo gaya ba zai iya kwatanta yadda kai mashi shi mashi sai ya wuce wuri. Kuma duk ko kana iya ƙiyastawa, Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya yi rangwame ya yafiya, ladashi tana wajen Ubangiji. Shi yanzu kai ka kwato ma kanka yanci wanda baka iyawa shefi, ko kuma ka bari Allah ya sa kanka maka? Mun ji Allah ya ce fa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Mun gani ko? Sakamakon mummunan aiki in mutum ya maka, kai mashi irin shi. Amma Allah ya ce muna mu ji tsoron Allah. In baka ji tsoron Allah ba, in ka tafi wajen rama, sai Allah ya baka da dubara kanka, kamar da Sayyidina Ibn Abbas ya faɗa. Don haka ina kira ga malamai, wallahi su ji tsoron Allah. Wannan amana da Allah ya aza musu, amana ce ta bayan Allah, Allah zai tambaye su.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Don haka wa'annan ɗalibai da wajahar da al'umma da karantar da su da gaya musu ni Allah ya ce, hakkin ku ne. Bai kamata ku koma ku buge kuna wani aiki na kariyar kai ba. Wani daga cikin salaf ya zo yake ce ma malamin shi, shi wannan cikin salaf ɗin ana ce mashi Sufyan ibn Husayn, ya ce zakartu rajulan bisu'in inda Muawiya, inda Iyas ibn Muawiya. Yace wata rana sai ni ambaci wani mutum mai wani mummuna abu wajen wannan Iyas ibn Muawiya, wani daga cikin magabata ne. Sai ce tsaya ka ji Sufyan ibn Hussein, ɗalibin shi, shin ka yaƙin a gazautar Rum, ka yaƙi Rum da suke cikin kafirci? Ka yaƙi? Ya ce a'a, bai yaƙi Rum ba. A gazauta Rum? Ya ce a'a. Ya ce to a gazauta Sanad wal Hindi wa Turk, ka je yaƙin Sanad da Hindi, Indi yake na yanzu, da Turki lokacin duk ba musulmi ba ne? Yace a. Yace to yanzu duk waɗannan garuruwan na kafirai sun tsira gare ka, amma dan uwanka bai tsira gare ka ba. Haka ba ji tsoron Allah. Don haka ta wannan ina kira zuwa ga ɓangarori guda uku. Na ɗaya, malamai su ji tsoron Allah. Wallahi su sani Allah zai tambaye su. Su sani wannan abubuwan da suke faɗa record ne, shekara da shekaru, hunas shekara 50, shekara 100 bayan rasuwarsu za a riƙa review ɗin shi ana ji. Ka bar ma iyalinka da al'umma legacy wanda ko ka mutu ka zaka alfahari da shi. Akwai wani daga cikin ɗalibai ɗan Malam Ja'far ake hira da shi, one of the abin nan kafafen yaɗa labarai, aka ce me yake alfahari da shi? Abin ya ce cikin abin da ke alfahari da shi, ya ji ya shiga kasuwa ko wani wuri ya ji ana sauraron mahaifin shi. To yanzu da mahaifin shi bala'i ne kama yi da mutane fa, zai alfahari da shi? Ku sani malamai ba abin alfahari ba ne. Sannan wanda ka ciwa mutunci, idan Allah haɗa ko wuri zaka ji kunya, shi ma zai ji kunya. Ina amfanin wannan? Social media ta zama yau akwai wanda ya ce duk yayi abin nan, akwai wanda ya faɗa ya ce yanzu shi yanzu a maganar da muke yana raddi na 11, in wancan bai bari ba bai bari, kuma yana nan. Akwai wanda jiya jiya na saurare shi ya ce duk malamin da ya yi magana ran Juma'a, shi kuma da isha'i ko gobe da safe ran Asabar kenan sai ya hau ya walwale shi. Ina aikin da abin nan? Yanzu kai duk waɗannan maguzawan da suke yanzu har cikin Kano har yanzu akwai maguzawa cikin ƙauyuka, ga jahilci na yana abin nan, ana mata mai da su arna. Duk waɗanda sun tsira, kun zo kuna faɗa da junanku. Don haka ina kira ga malamai su ji tsoron Allah. Ɓangare na biyu, ɗaliban malaman waɗanda su ne ummul khaba'isi. Wani ta rana malamin bai da ma lokacin da zai saurari wannan fitinar, amma sai a samu muggan ɗalibai, annamimai, algumammai, masu giba suna kawo wai kaji abin da wane ya faɗa. Kuma mai yawa wannan maganar ba da suna take tashi ba, magana ce ake yi wanka da kawa abin nan, sai ya zawo ce da kai yake, daga nan sai a kama fitowa da sunaye, daga nan sai musiba ta faru. To ku ji tsoron Allah. Wallahi Allah ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alu. Wallahi za a rubuta shaidun da kuke abin nan, sannan za a tambaye ku. Imam Sa'adi mai Tafsirul Karim al-Mannan yake cewa satuktabu shahadatuhum wa yus'alun nan, duk abin da mutum ya faɗa sai an tambaye shi a ƙarshe in bai bada ansa ba, wanda dalilin da ya sa ka je ka gaya ma malaminka wane ya zage shi, sai an tambaye ka shaidun da ka yi, kuma baka iya karɓa shi, baka iya defending ɗin shi, a ƙarshe a jefa ka wuta. Waqifuhum innahum mas'ulun. Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce waqifuhum innahum mas'ulun, kai a tsaye da su, ba su shiga aljanna mutane sai an tambaye su kaza da kai da kaza da kai, an a'malihim wa af'alihim. Haka Ibn Abbas ya ce, daga ayyukansu da kuma a maganganun da suka faɗa. Wallahi duk wa'annan wanda kuke haddasa bala'i Tsakanin malamai, wallahi sai Allah ya tambaye ku me amfanin shi. Kun ji. Ɓangare na uku su ne waɗannan social media influencers, so-called social media influencers. Su ne shaidannun, su ne ibilisawan. Sai ga mutum ya zo kamar siffan malami, wai muna kawo muku karatun malaman abin nan da abin gan masu saɓanin aƙida, ko kuma wani ya ce wai malaman sunna, kuma ƙarya shi ke yi. Malaman sunna, sunna ce kake karanta suwa ko ita ce kake koyar suwa? Abin da kake faɗa tsakaninka da Allah ne? Suna nan masu wannan social media, kafin su abiga to, amma kafin ka ji ana rikici da wani da wani, amma kafin ka saurara, yi muna like. Shi like ɗaya abin nan nashi, duniya ce ta dame shi, a ce yana da followers, ya samu kuɗi ga su YouTube da sauransu. Wa'annan su ne azzalumai. Malami ma bai sani, yana can wani gari, wani ya faɗi ya ce da shi yake, ya zo ya haɗa su yana gwara kansu. Don haka muna kira da su, na farko su ji tsoron Allah. Na biyu, muna kira ga hukuma ta tsaida waɗannan azzaluman, dan irin su ne wanda su ake ce ma annamimai, suna gwara kan mutane. Annamimanci da kake gani ba ƙaramin bala'i ba ne. A tarihi annamimanci ya haddasa bala'i wanda al'umma ta kusan halaka. Wannan social media influencers masu wannan abin sun ɗauko magana wannan malami su haɗa da wannan, a ɗauko hoton wannan a haɗa da wannan, suna cikin wanda suka haddasa wannan wutar ta bala'i. Don haka muna kiran su su ji tsoron Allah, wallahi su bar wannan baƙar sana'a, baƙar ɗabi'a wanda Allah zai tambaye su akan ta. Satuktabu shahadatuhum wa yus'alun waqifuhum innahum mas'ulun. Haka Allah ya ce. In ba su bari ba, muna roƙon Allah shi musu abin da ya dace da su. Wa'annan ɗan bala'i ne. Yanzu malamai mu a sanin mu iyaye ne ga al'umma. Yanzu kai ka tambaye kanka, da mahaifiyarka da mahaifinka suna faɗa, yanzu za ka shiga social media ka kama gwara suka ce yau da baba da wani ya ce mata kaza, ka ɗauko hoton shi ka kawo abin nan? In baka wa ubanka da uwarka, me yasa za ka wa malamai haka? Don haka wannan social media influencers su ji tsoron Allah. Da duk wani abu da kake faɗi cewa wai kai kamar malami kake, wallahi ka ji tsoron Allah. A ƙarshe ina kira ga malamanmu, manya-manyan malamanmu, da Allah su kira waɗannan su shiga tsakani. Abin yayi yawa, al'umma tana muna dariya, ana wautar da malamai. Kaga malami ya zauna a masallaci wai da sunan huɗuba, ya huce haushi, ya yi minti 30, awa 1 yana kariyar kanshi, yana alfahari da kanshi, yana nuna shi waye, yana nuna wancan ba kowa ba ne. Wai kuma yana gamawa, ha, ku tashi a yi sallah. Wace sallah za ka yi musu bayan bala'in da ka zazzaga? Don haka ina kira ga mayan malamanmu, don Allah su kira wa'annan mutanen su tunatar da su, don wannan shine tunatarwa, don ba abin da ba su sani. Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Su gaya musu haƙoƙinsu, su tunatar da su akan haƙoƙin da Allah ya aza musu, ba kare kai ba, ba faɗa ba. Duk abubuwan nan da kake ji manyan malamai na da sun yi abin da tsakaninsu, ba a kare kansu suke ba, a kare addini ne fa. Wanda yana ganin hukuncin shari'a ga abin da Allah ke nufi, wanda yana gani shine rikicin malamai fa, ba rikici na kare kaina ba, ni wane. Don haka muna kira da malamai su kira waɗannan matasan, wasu abokaninsu ne, wasu ɗalibansu ne, wasu ko da ba ɗalibansu ba ne, amma suna mutunta su, su kira su. Ban so in ambaci suna ba, amma akwai malamai waɗanda manyan malamanmu ne, ina ganin ana mutunta su, irin Sheikh Dr. Sani Rijiyar Lemu, irin Dr. Bashir Ali, irin Sheikh Dr. Mansur Ibrahim, da ire-irensu, irin su Malam Abdul Wahab, irin Sheikh Yahaya Haifan. Aiki ne gare ku, ana mutunta ku, aikin da ya kamata ko al'umma. Babu kunya, babu jin nauyin wani.
Sun taka, wa'annan malaman sun taka daraja ta addini, ya kamata ku kira su. Ku muke jira, ku muke koyo gare ku. Ina malam, ina Shek Dr. Sani Rijiyar Lemu, ina Dr. Bashir Ali, ina Sheikh Abdul Wahab, ina Sheikh Yahaya Haifan da ire-iren su, ina kuke? Wannan shi ya kamata ku yi. Karantar su da kuke yi, wasu na yi jama'a, amma wannan dama ta ku kira wannan abin nan ba kowa yake da ita ba. Mu mun tabbatar da kuna da ita. Karatun da kuke kowa na yi malamai, amma abin da kuke da shi wanda saura ba su da shi shine mutunci da kuke da shi, ana saurara muku. Muna kira gare ku, kuma ku kira mutane, ku kira wannan malamai, ku ja musu kunne su ji tsoron Allah. An wautar da addini. Jahilai a kasuwa, a ko'ina, kullun suna jiran Juma'a ta yi su ji me wane ya ce akan wane. An mai da addini abin faɗa. Fatan Allah ya sa mu gane, Allah ya kawo muna daidaito da shiri da fahimtar juna tsakanin malamanmu. Allah ya cire son zuciya da son kai a cikin zukatanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.